Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji dai yana zo muku a S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, da Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lead FM da ke Zamfara, sai kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi da kuma Bayawuri FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗairon jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da yadda ake ci gaba da fuskantar hare-hare na ta'addanci a sassan Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabas da kuma shiyar arewa maso yamma. Wanda kuwa hare-haren da aka yi na 'yan kwanakin nan ya yi sanadiyar hallaka wani kwamandan soji har ma da wasu ƙarin sojoji guda uku a jihar Katsina. Yayin kuma da hakan ya sanadiyar wato yin garkuwa da al'umma da dama. Wannan kuwa ya zo a daidai lokacin da dakarun sojin Najeriya suka tabbatar da wata nasara da suka samu wajen hallaka 'yan ta'adda kimanin 45 a jihar Katsina. Sa'annan kwamitin nan da ke kula da sha'anin harkar asusun gwamnatin tarayya na Majalisar Dattawan Najeriya ya nuna rashin gamsuwarsa game da irin bayanan da ya samu daga bakin babban darakta na kamfanin man fetur na ƙasa a game da batan dabo da kuɗaɗen nan da suka kai kimanin tiriliyan 210 suka yi. Sannan ya kuma nuna matuƙar damuwa kan yadda aka kashe zunzurutun kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 5,000 wajen sauya wato kamfanin man fetur, wato sauya sunan kamfanin man fetur daga NNPC zuwa NNPCL. Shi kuwa gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya nuna matuƙar damuwarsa ne game da ɓacewar ƙananan yara 48, wanda ya ce hakan kuwa bai rasa nasaba da sace su da aka yi daga cikin jiharsa ta Gombe, wanda kuma ya ce mafi akasarinsu yara ne 'yan shekaru 2 zuwa shekaru 5 da haihuwa. To yau kuwa a cikin shirin muna tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Madina Dauda na Dabo, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke nan Najeriya. A kusa da ita kuma akwai Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. To amma kamun dama cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashiyar tamu ta wannan rana.
A daidai lokacin da hukumomi a Najeriya suke bayyana irin nasarorin da suke samu wajen yaƙi da ta'addanci kuwa, sai gashi a shiyar arewa maso gabas, musamman ma shiyar jihar Borno, 'yan ta'adda sun yi sanadiyar hallaka wani kwamandan soji, ciki kuwa har da wani imam da kuma sauran al'umma da dama. 'Yan ta'addan kuma sun ci gaba da kai harirrika ne a sassa daban-daban da ke cikin jihar Borno, musamman ma a yankunan da aka fi fuskantar ƙalubalen tsaro da suka hada da yankin Gwoza da dai sauransu. Inda rahotanni suka nuna cewa 'yan ta'addan sun yi garkuwa da ɗaruruwan al'umma a sassa daban-daban da ke yankin Gwoza da kuma Ingoshi da dai sauransu. Wannan ne dai isa al'umma da dama suke ci gaba da nuna shakku a game da irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu wajen yaƙi da ta'addanci. Domin kuwa ko a 'yan kwanakin nan a jihar Katsina ma, 'yan ta'addan sun hallaka kimanin sojoji guda uku, duk kuwa da cewa dakarun sun bayyana su ma irin nasarar da suka samu wajen hallaka sama da 'yan ta'adda guda 45 a yankin Ɗan Musa da ke cikin jihar Katsina. 'Yan ta'addan dai sun yi taho mu gama da jami'an tsaro ne a cikin ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa, wanda hakan ne ya baiwa jami'an tsaro nasara wajen hallaka 'yan ta'addan da dama. Haka a yankin babban birnin tarayya Abuja an samu matsala ta shafi sha'anin harkar tsaro a yayin kuwa da ake ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Wannan ne sa har yanzu al'ummar ƙasa suke yin kiraye-kiraye a game da buƙatar ganin jami'an tsaro sun ƙara zage dantse da kuma ɗaukar sabbin dabarun yaƙi da ta'addanci na zamani domin ci gaba da nasara wajen yaƙi da kuma kawar da ta'addanci a sassa daban da ke faɗin Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ƙara ilimi da kuma fahimtar abin da matashiyar tamu ta ƙunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar yawan har-hare na ta'addanci wanda yake sanadiyar hallaka al'umma da kuma yin garkuwa da mutane, duk kuwa da irin nasarorin da hukumomi suke cewa suna samu da kuma matakan da ake ɗauka.
To, ni ina ganin cewa maganar dole sai an kawo, an gayyato wasu sojoji daga Amurka bata taso ba. Idan har shugabannin na kishin mu, sojojinmu suna da ƙarfin da za su duk wani magance duk matsalar tsaron da ke damun mu, ba sai an gayyato wani daga waje ba don ya zo ya magance matsalar mu, insha Allah.
Tambaya ce mai muhimmanci ga dukkan ɗan arewa da kuma wanda ya san me arewa take ciki da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Idan aka diba ɓangaren harkar tsaro, me ke kawo wannan tashe-tashen hankula? Wannan abu kowa riga ya sani, abu ne wanda ya riga ya fara kamar da wasa. Menene da wasa? Abu ne wanda ya fara a ce faɗan wancan da wancan, makiyayi, manomi da sauransu, duk su suka haddasar da wa'annan abubuwan. To abin da tun farko gwamnati ta ya kamata ta yi, me ya kamata ta yi? Ita gwamnati uwa ce ko ina, tana da rassa, tana da jami'ai, tana da kuma sarakuna da ƙananan hukumomi da ko'ina. Me ya kamata ta yi? Tun wannan lokaci sai a nemi jama'a a sulhu, a sulhunta wannan kes ɗin. Amma abin ya gagara. Aka kai mutane suna ɗaukar mataki na ɓangarori daban-daban. Wannan ɓangaren su ɗauki mataki, wannan ɓangaren su kawo makami. Abin ya koma yana kashe-kashe. To kashe-kashen nan ya jawo asarori da yawa, da asarar rayuka, asarar dukiyoyi, asarar ilimi ma a arewacin Najeriya. Duk muna gani ya hasada mana da wa'annan abubuwan. Tunda yanzu irin makarantun kwana wanda mata, maza suke kwana, yanzu duk babu su, duk an rufe. Saboda menene? Rashin tsaro. Baka ɗaukar ɗaya ka kai ka ta kai ta, gobe a ce an sace. Tun daga abubuwan da suka faru a Borno, a Chibok da sauransu. Wasu matan da aka sace har bisa ga yanzu ba su dawo iyayensu ba. To abu na farko, ni nake ganin gwamnati tana da sakaci a cikin wannan al'amarin. Me ya sakacin gwamnati? Ta ɗauki mataki. Ba wanda ya gagari gwamnati. Ai an ce muna da sojoji, mu ne kusan na biyu ne a Afirka wanda muke da ƙarfin soja, amma na banza.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To Ɗahiru, bari mu fara da batun yawan har-hare da ake ci gaba da fuskanta yanzu a sassan Najeriya. Musamman mun ga yanayin yadda har-haren nan suka yi sanadiyar hallaka wani babban kwamandan soji a jihar Borno da kuma al'umma da dama, har da yin garkuwa da mutane da yawa. Wanda yake a yanzu haka dai ana ganin 'yan ta'addan nan ƙarfinsu ma kamar sai ƙara wato ƙaruwa yake a shiyar arewa maso gabas. Sannan duk da cewa wannan ya zo kuma a daidai lokacin da wato har-haren ta'addanci yake ci gaba da yin kamari a jihar Katsina, wanda a can ma bisa wani arangama da aka yi tsakanin su 'yan ta'addan da kuma dakarun sojin Najeriya ta yi sanadiyar a hallaka sojoji guda uku da kuma hallaka 'yan ta'addan a wani ɓangare, an ce an samu nasarar hallaka kusan 45 kuma fiye da haka. To amma bari mu duba batun yankin jihar Borno ɗin nan, wanda kuma ana ganin ta can ne ma aka samu sojojin Amurka suka shigo don su fara ba da gudunmawarsu don samar da horo ga sojojin Najeriya don yaƙi ta'addancin nan. Amma kuma sai ga kamar sun shigo da ƙarin har-hare kamar yadda masu sharhi da yawa suke faɗi. Amma kai me kake ganin a musabbabin wannan matsala haka?
A wannan matsala da musamman irin sabunta hare-hare da 'yan Boko Haram suke ci gaba da yi, musamman wato ita jihar Borno, abu ne gaskiya da dole ɗaga wa duk mutumin da yake Najeriya hankali. Domin idan ka duba cewa a baya an samu wani yanayi da cewa waɗannan hare-haren Boko Haram ɗin nan sun yi sauƙi, har gwamnatin jihar Borno ta gina wa mutanen da suke gudun hijira a cikin Maiduguri gidajensu, da yawansu sun koma da sauransu. Sai gashi lokacin da ake tinkaran zaɓe, dama a baya akwai koke-koke da zarge-zarge cewa yawanci irin waɗannan hare-hare sun fi tsamari lokacin da aka fuskanci zaɓe ko kuma kakan zaɓe yana matsowa. Domin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya taɓa irin wannan zargi da sauransu. To kuma kullum idan ka duba cewa da zarar Najeriya ta fuskanci za ta je zaɓe, za ka ga cewa walau saboda shugabannin sun mai da hankalinsu a kan zaɓe, sun bar abin da makasudin da ya sa talaka ya zaɓe su domin su kare shi, su kare masa ransa da dukiyoyinsa, sai ka ga cewa watakila wannan dalilin ya sa su 'yan ta'adda suke amfani da wannan daman su ci gaba da hare-harensu. Abu na farko. Abu na biyu kuma shine walau cewa wasu suna so su yi amfani da dama na wannan tashin hankali da ake saboda su biya bukatunsu a siyasance da sauransu. Duka zai iya faruwa, biyun ya faru ko kuma ɗaya daga cikin wannan hasashe guda biyu ya faru. Amma dai abin tashin hankali ne, domin gaskiyar magana A cikin sati guda, Malam Aminu, an rasa manya-manyan kwamandodin sojoji guda uku. A wata ɗaya an rasa manya-manyan kwamandodin sojoji guda bakwai. Ba fa maganar talaka da soja ya kamata ya kare ba ne ake yanzu tukunna, shi soja mai karewan shine tukunna, Malam Aminu, ake kashewa. So wannan abun tashin hankali ne. Domin duk lokacin da ka sa wani kariya ko mai gadi yana kare ka a gidanka, da zarar an cimma wannan mai gadin, kai kan fa ba maganan ka. So wannan shine yanayin da ɗan Najeriya, musamman mutanen yankin Maiduguri da Yobe da sauransu, da kuma ka zo nan gurin da 'yan ta'adda suke cin gashin su ba babbaka, suke cin karensu ba babbaka. Waɗannan abubuwan dole ne hukuma ta gane cewa muddin idan za a ci gaba da zama a cikin 'yan kwanakin nan, 'yan Boko Haram ɗin nan sun kai hari sansanin sojoji ne. Maimakon su sojojin su ɗauki waton yaƙin su kai wa 'yan ta'adda, sai zama 'yan ta'addan ne suke zuwa su kawo musu hari. Yanzu a Goshe ɗin nan an kawo harin, suka yi ƙoƙari suka kashe 'yan ta'addan, suka koma. Bai wuce sati ba suka sake dawowa. A iya yadda bayanai suka wanzu cewa bayan an kashe sojoji, an ƙona dukiyoyinsu da kayan ayyukansu, an ɗebi mutane a cikin gari, an kashe limamin gari, an je an ɗebi mutanen da suke IDP camps, an ɗebi kaya, ammunition, kayan yaƙin soja. Malam Aminu, waɗannan abubuwan an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku kusan a ƙanƙanin lokaci. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wani soja da yake ba da ba'asinsa yana hira da jaridar Daily Trust, kuma ya ce a sakaya sunansa, ya ce shi yanzu haka yana neman motar da za ta kai shi, shi yanzu haka yana neman motar da za ta kai shi cikin Maiduguri, daga cikin Maiduguri kuma zai nemi motar da za ta kai shi ƙauyensu, ya haƙura da aikin soja. Na taɓa faɗa a nan bai wuce sati ɗaya ba ko sati biyu cewa kada ba mu tsinci kanmu cewa mutanen da sojojin da suke yaƙi suke faɗa a bakin daga ɗin nan saboda Najeriya ta zauna lafiya, su gane cewa su ma fa gara su gudu su bar filin daga ɗin nan, kamar yanzu yadda aka fara samu cewa a gobe sai a rasa cewa wa ma zai shiga sojan, wa ma zai kare Najeriya ɗin. Idan ka duba bayanansa, cewa ya yi su waɗannan 'yan ta'adda tukuna sun zo da makaman da ya fi ƙarfin nasu. Akwai makaman da suka buƙata cewa gwamnatin Najeriya ko kuma hukumar soja ta samar musu, ba ta samar musu ba, aka zo aka ci ƙarfinsu. Idan ka duba cewa Boko Haram da duk ISWAP ko ma waye ne da yake waton ta'addanci a yankin Maiduguri, Yobe, Adamawa da sauransu, an san yana ɗaya daga cikin guri guda huɗu. Ko yana kan waton dutsen Mandara, ko yana cikin Sambisa Forest, ko yana cikin tafkin Chadi, ko kuma yana cikin Timbuktu Triangle. Mun gani an kai hari irin Timbuktu Triangle da sauransu. Idan waɗannan guraren an san mutanen nan a nan suke, me yasa sojojin Najeriya da hukumomin Najeriya, kamar da ɗan Boko Haram zai yi niyya ya ɗauki ƙuduri ya kai hari sansanin sojojin Najeriya, ya kamata sojojin Najeriya ɗin nan ta ƙasa, ta sama, ta ruwa su ɗebi yaƙin nan su ɗauka su kai wa mutanen nan a waɗannan sansanoni guda huɗu a lokaci guda. Duk yadda aka yi za a samu mutanen nan kuma za a cin musu. Amma a zo a zauna ana jira, yau su kawo hari, gobe su kawo, jibi su kawo, suna kashe kwamandodi. Ƙananan sojoji sun fara tsoro cewa sun ma bar aikin soja suna koma gidajensu. Wannan fitina da ake ciki ba mu san ina zai kai Najeriya ba. Ka yi magana a matashiyarka cewa sojojin Amurka, a lokacin da sojojin Amurka suke zuwa. Sojojin Amurka nan akwai ayan tambaya. Yanzu da ni da kai duk da ɗan Najeriya yanzu aka tambaya cewa ina sojojin Amurka, sun yi ɓatan dabo. An ce an kai su Bauchi. Da zarar lokacin da aka ce Bauchi aka kai su, daga nan aka fara rigima, aka je aka tashi wani ƙauye Mansur, aka kakkashe mutane, aka yi abubuwa da yawa. 'Yan ta'addan nan suka zauna a cikin garin nan suka dinga bidiyo suna nuna ga su nan sun tashi Mansur. A zo a gwamnan Bauchi ya koka, ya zo ya samu shugaban ƙasa. Ana wannan fitina yankin Pindiga a cikin Gombe, Alƙaleri, 'yan ta'addan nan sun je. Idan sojojin Amurka suna gurin, mu dai ba mu gansu ba, mu ji mutum ɗaya da suka kama ko suka kashe ba.
To bari mu je ga
Sojojin Amurka, Malam Aminu, suna Maiduguri. Wannan fitinan da take faruwa cewa a duk sojojin Najeriya da aka kashe da wanda aka kama da kuma wanda aka yi garkuwa da su da wanda aka yanke kansu aka dinga ƙwallo da su, babu sojan Amurka guda ɗaya, babu kuma gurin da hoto ko bidiyo aka nuna sojan Amurka guda ɗaya. Saboda haka wannan fa fitinan da Boko Haram suka tada shi, cewa idan ma wani yana tunanin Idan an yi zai taimake shi ko don siyasa ko don biyan bukatunsa, wannan abin zai cimma Najeriya ne gaba ɗaya. Saboda haka mu gane cewa dole idan Najeriya ne ta zauna lafiya, shine mai mulki zai yi mulki, shine mai kasuwa zai yi kasuwa, shine duk abin da zaka yi zaka yi. Amma idan ba Najeriya nan, babu abin da mahaluki ya isa yi a Najeriya, har ma ya ce ko zai yi takara ko zai wani abu. Dole ne hukuma, ko da zaɓen 2027 yana zuwa, a gane cewa fa sai Najeriya ta zauna lafiya, domin Najeriya ake so a mulka. Idan ba Najeriya, waye ne kake so ka mulka? Saboda haka dole a tashi a tsaya a magance wannan fitintunu.
To kila ba maki ta Madina ta fahimci inda wato batun sojojin Amurka ɗin nan suka dosa, ko kuma akwai irin ko abubuwan da ake a ƙasa, tunda dama su ana magana ba wai sun zo ba ne domin su yaƙi 'yan ta'adda kai tsaye, kuma za su zo da tsare-tsare ne samar da horo da samar da bayanan sirri ga sojojinmu da kuma irin dabaru na yaƙi na musamman. To a Madina, kina ganin ko irin wani tsare-tsare ne suke son idan suka tayi lokaci guda za su ba da mamaki?
To wani irin mamaki, Aminu? Yau gashi nan yanzu muna bayani a nan, a ina suke ne yanzu a Najeriya? In ma taimako suka kawo mana, a ina muke ganin inda suke horar mana da sojoji? Na cewa eh, mun kawo taimako, bari mu horar da su saboda mun ga kuna fama da rashin tsaro don ba su iya ba. Aminu, ina suke? Wannan abu wallahi ba ƙaramin illa zai wa ƙasa ba, saboda an yi yarjejeniya an kawo su ba tare da ma izinin 'yan ƙasa ba. Ko ba komai ya kamata a buɗe mana dandalin sauraron ba'asin jama'a, a tambaye mu, mu faɗa, mu ce mun yadda su zo. Ba a yi ba. Shin an tuntuɓi majalisar ƙasa ta ba da izini a yi wannan? Babu. Aminu, akwai maƙarƙashiya a wannan al'amari. Kuma wallahi tallahi.
To wace irin maƙarƙashiya kenan za a ce?
To maƙarƙashiya, to ga nan yanzu ana nema a gurguntar da ƙasa ba shiri. Wace maƙarƙashiya ta wuce wannan? Kuma an haɗa baki da mahukuntan ƙasa. Su ne suka ba da izini a zo a yi wannan abu. Kai an tuntuɓe ka? A matsayin ɗan ƙasa mai ‘yanci, mai dama da zai faɗi abin da yake so ya gani a ƙasarsa, an tuntuɓe ka? An baka dama ka faɗi abin da kake so kafin su zo? Kawai ji muka yi sun dira a Sokoto. Haka kawai mun wayi gari mun ji sun dira. Har na yi tambayoyi na ce, to wannan dirar da suka yi, shin horar mana da sojoji za su yi ko a'a, me za su yi mana ne? Sai ma ƙara kawo mana su ake, kuma yanzu ba mu ga inda suke ba. Ka ji abin da Hassan Kera ya faɗi. Suna ina ne? Me suka yi? Wani taimako suke badawa? Mahukuntanmu suna abin da suka ga dama a wannan ƙasa, kuma wallahi ni ban ga ya dace ba. Abin da nake so in gani shine su fito su nuna mulki na gaskiya, su amince cewa ba su yi nasara ba a fannin tsaro, ba su iya ba, suna neman taimako. Duk ƙoƙarin da sojojinmu ke yi ga yanan kullum sai kashe mana hafsoshi ake. Guda nawa suke ne a sojan? A nan na gaya maka, in ka haɗa polis da soja na sama, na ruwa, duk abin da ka haɗa gaba ɗaya ba su kai miliyan 1 ba. Kuma gashi ana kashe ƙwararrun. To wannan anya ba nema ake a gurgunta Najeriya ba, Aminu? A gaban idanunmu muna kallo, muna ji, muna gani. To dole a ɗau mataki. Kamar yadda Hassan ya faɗi, dole ne a yi wani abu da za mu ga bambanci, domin wannan abin ya yi yawa. Kai, an yi zaɓe a shekara 2022, ko? An yi zaɓe a An yi zaɓe a shekara 2023.
23.
Wannan zaɓen da ya kawo wannan mulki shekara 2 da 'yan kai yanzu. To maimakon mu ga sauƙin abu sai ƙara ta'azzara yake, kuma a ce da an shiru.
To amma Hassan, kana ganin ba za a ɗauki abin a matsayin cewa wato akwai kuma wata nasara da su jami'an tsaron suke samu ba? Na ɗaya dai idan muka duba abin da ya faru a can a yankin Borno, sannan a jihar Katsina kuwa su jami'an tsaron ne suka samu nasara wurin hallaka 'yan ta'adda sama da 45. To ya ke kallon za a auna batun nasarar nan ko akasin haka?
To, Malam Aminu, kaga abu ne da za ka yi magana ɗaya, biyu, uku. Na farko kana maganan nasara da rashin nasara. Sannan kuma sai ka ga menene sakamakon guda biyu in ka haɗa da zai baka na uku. Idan ka tai jihar Borno, kwamandoji ne kai ka karanta ga yanan takardar gabanka Cewar ake kashewa. Sai Hassan Kera ke gaya mana a wata ɗaya an kashe kwamandoji sun kai bakwai. Da ni da kai da kowanda yake kan teburin nan ya san haka, da wanda suke sauraron mu. Abin da nake so ka gane, sai ka ɗauki kwamanda ɗaya, nawa aka kashe wajen ganin an mai training, an horar da shi har ya kai matsayin laftanar kanar, kanar, meja. Yau ana musu kisan kiyashi. Da ai an ce wani addini ake wa kisan kiyashi, yanzu sojoji ake wa kisan kiyashi ko kuma jami'an tsaro. Idan ka duba da kake magana ko ake maganan cewar ai jami'an tsaron Amerika an kawo su a Najeriya, wato sojojin Amerika, domin su ba da gudunmuwa na halin da ake ciki, ko dai su ba su horaswa ko kuma su shiga cikin harkan domin ganin an taimaka. A wa ya ce maka don haka aka kawo su? Ai ba don haka aka kawo su ba. Su an kawo su ne su kare mabiyan addinin Kirista wajen inda musulmai suke musu kisan kare dangi, kisan gilla. So saboda haka su ba sun zo su kare mutanen Najeriya ba ne domin Boko Haram ko wani ta'adda da ake yi a tsakanin Zamfara da Sokoto da Zamfara ko Kebbi. Kakka kawo wannan. Saboda haka dama su inda aka ce za su yi kariya, ga inda suke yi kariya. To kuma da kai da ni da duk wanda yake kallon mu da jin mu da mu kanmu mun san ba inda ake wa Kirista kisan gilla a Najeriya. Ashe ko idan haka ne, akwai lauje cikin naɗi, wadda ita Madina Dauda ta tabbatar mana da cewar akwai abin tada hankali. Domin a iya saninmu shine in za a yi wani abu da ya shafi harkan tsaro da ya kai ƙasa da ƙasa, to sai an kai gaban majalisar tarayya. To tunda wannan harkan ba a kai majalisar tarayya ba, me kake so a ce? Ok, mun yadda a jihar Katsina an kashe soja uku, an kuma kashe mutum 43 'yan ta'adda. Ran soja ɗaya ya fi wannan 30 da 40 da kaza ɗin. Domin ai mutum ne wanda yake wa ƙasa hidima, mutum ne da yake kare ƙasarsa, mutum ne da yake jihadi don ganin cewar ƙasarsa ta tabbata a matsayin ƙasa da kuma al'ummansa sun kwanta sun yi bacci da idonsu biyu rufe. Yau aka kashe mutum ɗaya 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 uku, wadda kuma ƙasa ta yi hidima da yawa a kansu domin ganin cewar an horar da su sun zama nagartattun mutane. Can haka aka yi a jihar Borno da ɓangaren Yobe. To yau ka ji na yi magana akan abu uku. To mu da muke kallon abun, ta wani fuska muke ganin nasaran ko faɗuwar? A daidai nan wurin bai wuce ka ce ana kirgan faɗuwa ba, ba riba ake kirgawa ba, ko mutum na so ko bai so. Yanzu abin da yake na tashin hankali a ƙasar nan shine, idan dai kana tare da Najeriya nan da muke bi, kai baka isa ma kai wata magana ba, in banda irin yan wannan shauran talabijin ɗin nan naku da irin ɗaya biyu, wa yake iya faɗin wannan maganan? Ka ɗan fito ma ka kare muradin 'yan ƙasa da kuma ahalinsu. Amma da za ka sace waya ɗaya yau, za ka ga inda za a kwana. Kuma ko da ko ka faɗi wannan magana, in ana son a taɓa ka, za a taɓa ka. To abin da muke so mu ce shine, mu jami'an tsaro ba su kasa ba. Abin da muke faɗi, ko dai hukumomin gwamnati suna jan ƙafa, ko kuma sun kasa, ko kuma da gangar, ko kuma akwai wasu mutanen da mu suka fi ƙarfin gwamnati a Najeriya, ko akwai 'yan shafafu da mai, wato 'yan baki da kunun Najeriya, wanda ko 'yan siyasa ne ko ba 'yan siyasa ba ne. Amma da ƙarshe kalman da zan faɗa shine, idan ka tuna, gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya ce duk wanda baka tunani a cikin harkar nan yana ciki. To ko tun da haka ne, kaga sun fi ƙarfin 'yan hukumomin Najeriya. Hukumomin Najeriya su faɗa wa 'yan Najeriya, idan za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu yaƙi wannan abun domin mu ga mun kai gaci, sai mu ga abin da ya kamata a yi. Domin ko shekaran jiya ka ji abin da ya faru a nan Makarfi. Domin tashin hankalin abin mamaki ne, a Makarfi ne ake yin wannan. To idan ko haka ne, abin da da kake ji ne ya zo kusa da kai, abin da kake ji ne ya zo gabanka. Yanzu ɗan ta'adda ne aka ce ya gagara, wanda ya kama wani yaro mai wa ƙasa hidima da shauransu. An biya kuɗi har sau biyu, amma in ma dai yana raye, in ma baya raye, an sa wani murya wanda ƴan uwansa sun fito sun faɗi cewar wannan muryan ba na asalin ɗan wa ƙasa hidima ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda aka kama su a motansa, mutumin nan an tabbatar da cewar bayan ya aje su ya zo ya ɗau motarsa da zuman ta lalace ne, aka zo aka kama su aka yi musu awon igiya.
To ya koma har Sokoto ya je ya yi lodi da shauransu. Kawai sai ma me ake so a baka labari shine kai da ka shiga mota a tasha kuma aka biya ka, aka baka, ai ya kamata akwai receipt ɗin da ake badawa. To ko da aka je hukumar union bata bada abin da ake sa rai za ta bada ba. Wai sai aka ce ya wuce Kaduna. To zuwa yanzu dai ba wanda ya ce daga Kaduna ina yake ko ya dawo. To ya ilahil alamina, idan 'yan Najeriya za su tashi su farga, su farga tun duniya tana gane su. Ana ce maka Aminu ka ce na'am, ko Hassan kira ka ce na'am, ba sai an ce maka Hassan ka ce Delu bane sunana.
To Allah ya sauka. To da Ɗahiru, bari mu je ga batun wannan kwamiti na kula da asusun gwamnatin tarayya, wato asusun kuɗi, wanda yake ci gaba da yin bincike akan wannan maƙudan kuɗaɗe tiriliyan 210 da aka ce sun yi ɓatan dabo. To wannan kwamiti da ƙarƙashin jagorancin shi Sanata Aliyu Wadada ya nuna ya yi fatali da duk wasu irin bayanai da suka samu, tunda dama suna jiran wasu bayanai ne akan wasu tuhuma da suka yi daga bakin shi Bayo Ojulari, wanda shine babban da darakta na kamfanin man fetur na ƙasa, wanda suka nuna wa duk wannan bayanai ba su gamshe su ba, duk da cewa ya nema ƙara bashi lokaci don ya ƙara yin cikakken bincike ta yadda zai ƙara, wato zai ba da bayanai waɗanda za su zama gamsassu. To amma baya ga wannan sai kuma a ƙara samun wani bayanai wanda ya ƙara tada hankali, ba ma su wannan kwamitin kawai ba, 'yan Najeriya, akan da aka ce akwai zunzurutun kuɗaɗe da suka kai kimanin naira miliyan 5,000 waɗanda aka yi amfani da su wajen canza wato sunan kamfanin man fetur na ƙasa daga NNPC zuwa NNPCL. Me za ka ce a game da wannan al'amari?
Malam Aminu, ni gaskiya yanzu ba wani abin da za a ce ya faru a Najeriya ba ya zama min abin mamaki. Musamman abin da ya shafi waton sama da faɗi da dukiyar talaka. Saboda idan za ka duba cewa a tarihi duk wanda suka yi satar nan, a yi satar nan, a yi satar nan, a yi satar nan. Har yanzu nan mutanen nan ga su nan suna nan, su ne suke shugabantar mu, su suke mulkan mu. Da kuɗin da suka sata ɗin da su suke zuwa su ɗiɗɗiga mutane lokacin zaɓe, a yi ta sewa ne, sewa ne, su ne a Senate, su ne a House of Reps, su ne ministoci, su ne shugabanni. So idan ka je yanzu sai ka ce to waye zai tuhumi wani? Saboda duk abin da yake faruwa nan, da ni da kai da duk ɗan Najeriya da yake kallo yake sauraron, mun san cewa irin wannan zama a kirawa ne ana cewa ana ina wannan ya saci kuɗi kaza, ya saci kuɗi kaza. Idan aka yi kwana ɗaya biyu shikenan sai ka ji maganar shiru, ba wanda yake ƙara magana. Amma a ƙasar da take da hankali, a ƙasar da take son ci gaba, ƙasar da take da tsari, ƙasar da take so ta zama cewa ta ɗore a matsayinta na ƙasa, bai zai yiwu a ce daga 2017 zuwa 2023, Allah ji ƙarai, Allah ji kan Muhammadu Buhari, lokacin da duk ɗan Najeriya ya yarda cewa ya kawo mutumin da zai masa adalci, zai kare masa dukiyarsa. A wannan lokacin aka zo aka samu iya waɗannan shekarun an zo an NNPC kawai an zo an yi lissafi ana neman kuɗi da suka ba da giɓi tiriliyan 210.
Da goma.
Tiriliyan ake magana 210. Shi yasa jiya muna gurin tafsir wani sai ya rubuto tambaya, wai an ba shi aikin kwangila, amma kwangilan ko biliyan 5 ne zai yi, amma an ce an ba shi ba za ta kai biliyan 80. So saboda haka amma yana gina masallatai da kuɗin da ya samu. Saboda irin waɗannan kuɗaɗen banza, kuɗaɗen sata sama da faɗi da kuɗin talakawa an saba ɗiba a Najeriya. Shi ma mai tuhuman idan aka yi kwana ɗaya biyu in ya karɓi nasu sai a ja baki a shi. Saboda haka
Ko kila a yi mihi wata barazana.
Ko a masa barazana.
Idan ya nuna cewa shi ba zai ci hanci ba.
Saboda haka yanzu da muke da kai da lissafin barayin Najeriya, ga su nan barayi ne karara, a cikinsu mutum nawa ne aka hukunta? Ƙasar da kuma ba a hukunta ɓarawo, sai kuma ɓarawon da aka samu dama cewa ko kuma ɓarawon da aka gaba a tafiya da shi, sai a ce to bari a hukunta shi ko a masa barazana. Amma muddin ɓarawon nan yana ba da haɗin kai, shi kenan sai a ci gaba da tafiya da shi.
Sunansa Muhammadu.
Wai yau sunansa Muhammadu. Ɓarawon da aka kama shi ne ɓarawo. Amma waɗannan mutanen dukkan su, Malam Aminu, a ƙasar da za a zo a kama ɓarawon waya a sa masa taya, ɓarawon keke napep, ɓarawon mashin a sa masa taya, amma ga ɓarawon tiriliyan 210 haka nan da ni da kai mu faɗi duk abin da za mu faɗa, wannan ɓarawon gobe sai ya ci gaba da harkansa, ya ci gaba da yawonsa a cikin wannan kuɗin. Shi yasa nake ba da misali, akwai wani tsohon accountant general na ƙasa da ake tuhuma.
Saboda kuɗin ma da ya ɗiba bai san me zai yi da su ba, ya sayo maciji da zaki da waye waye yana wasa da su a gida. Sanda aka zo hukuma suka zo suka ƙwace. Watan wani abun shi yasa mutanen suke cewa a dinga gwada kwakwalwar shugabannin Najeriya.
Farida Waziri ce.
Akwai buƙata Farida Waziri, tsohuwar shugaban EFCC. Hukumomin ma da suke binciken barayin, Malam Aminu, ka sani cewa tun daga kan Farida Waziri da aka soma har yanzu nan kowane shugaban EFCC banda wanda yake kai, kowa cire shi ake, kuma kowa sai an zarge shi da almundana, har Nuhu Ribadu yanzu da yake National Security Advisor, kowa sai an zarge shi. Saboda haka wanda aka bawa ajiya shi ma ana zargin sa da tabawa. So saboda haka ƙasa fa ba za ta ginu ba, ba za ta yi kyau ba, barayin ƙasa ba za su daina sata ba sai ya zama cewa ana hukunci. Hukunci kuma a yi tsakanin da Allah, banda bita da kulli. Abin da ya bayyana Najeriya shine yanzu idan aka ga an kama ɓarawo, to gaskiya baya tare da gwamnati mai ci. Saboda haka bari a amfani da wannan damar, ɗan kuɗin da ya taɓa ɗan sace-sacen, a je a masa barazana, ko ka bi ko kuma mu kai ka guje. Haka ake yi, a ɓoye wanda ya iya bi a kai shi ajiye shi, wanda ya da zai bi shi kenan zai bi. Amma maganar gaskiya shine wallahi idan ɓarayin nan ba a fara hukunta su ba, ƙasar nan ne sai an gurgunta ta. Ya za a yi ƙasa banda Najeriya ma ana addu'a akwai bayan Allah cikin ƙasar nan, ɗan Boko Haram ya zo ya kashe ka, ɗan bandit ya zo ya kashe ka, ya kama ya ce a bashi kuɗi. Shugaba da ka bawa amana ya rataye Kur'ani ko ya rataye Bible, duka waɗannan littattafan sun hana sata, ya ɗebi kuɗinka iya ɗiba ya ya kai 'ya'yansa ƙasashen waje suna karatu. Shi yasa ba za ka yi mamaki ba ka 'ya'yan ko sun so bindiga, ko ka ji wani ya tafi ya shiga a ISWAP, ko ka ji wani ya fito kansa haka biri-biri haka, wani ɗan mahaukaci mahaukaci, saboda kuɗin hakkin talakawa ne. To dole hukumomin Najeriya da ICPC da su EFCC da NFIU da su DSS da police da civil defense da duk wanda abin ya shafa, a yi aiki tsakani da Allah. Wanda ya taɓa kuɗi a ɗauko kuɗin nan ya dawo da kuɗin nan ya azaje shi. Illa ɓarawon Najeriya ma fa idan ya sata, an kai lokacin da sai a je jeji a je a yi over hectare a zuba kuɗin nan, ko a je salga a zuba kuɗi, kuɗi suna lalacewa. Bayi da ma basirar cewa bari kuɗin nan ya ɗauko su ya gina wasu manyan-manyan kamfanoni domin a ɗauki ɗan Najeriya aiki. Idan aka yi haka ma satar fa akwai tsafta. Akwai ƙasashen da suka fara kama ɓarayi sai aka ce kowa ya kawo kuɗin ya zo investing a cikin ƙasar, ya zo ya sa hannun jari. Dole a gina gurare, 'yan ƙasa su samu aiki, tattalin arzikin ƙasa zai karu. Amma ɓarawon Najeriya sai ka ga cewa an ce ma yana da gidaje a Dubai, gidaje a Egypt, gidaje a America, gidaje a London. Ba gurin da ɗan Najeriya bai da gida, saboda kuɗin banza ne, kuɗin talaka ya sata. Saboda haka hukumomi, in za mu yi da gaske mu yi da gaske, idan ba za mu yi da gaske ba, satar ba yanzu wallahi Mal Aminu an daina ganin ta akan wani abin kyama, saboda mun ga barayi ko kuma da ake tuhumar su da cewa sun yi sata suna nan, sarakunan gargajiya su karɓe su, shugabannin gwamnati su karɓe su, har ma ana musu alhini cewa ko kuma ana murna cewa an sako su. Ba su mai da kuɗin ba fa, ba a gama shari'a ba an cewa ne ba ɓarawo ba ne, amma ana murna cewa ma ya dawo. Saboda haka babu wanda zai ji kyaman sata. Ɓarawon da zai ji kyama yanzu a Najeriya shine cewa ɓarawon da ake sa masa taya, masu ke satan keke napep da wayoyi, musamman a jihar Kano, Kaduna da sauransu. Waɗannan su ne ɓarayi da ake iya hukuntawa. Amma manya-manyan ɓarayi, ina gaya maka, babu wani abun da yake sha musu kai. Kawai ma abin da ake yanzu, wani da yawa in ya zo satan sai ya ce to bari a ajiye kuɗin kotu, kuɗin ɗan sanda, kuɗin waye-waye, saboda ya san duk yadda aka kama shi in ya ba da cin hanci zai iya fita.
To amma Hajiya, kusan tun lokacin da muka wannan rahoton ya fara fitowa a game da wannan makudan kuɗi da aka kashe wajen canza wannan suna, wanda ke tun da an riga an san batun wannan bincike da ake na tiriliyan 210, kuma ana ganin kuɗaɗe da suka ɓace a cikin shekaru 6, kuma ba mamaki da aka bi diddigi diddigi za a gano inda wasu suka shiga. To amma wannan kuɗi kusan naira miliyan 5,000 ɗin nan da aka ce an canza wa kamfanin suna daga NNPC zuwa NNPCL ɗin nan, shi ne mutane suke ta mamaki, wannan wace irin kwangila ce? To Hajiya, na san kin je, ni kaina na matsu dan ganki tunda kin je wannan gudu mu ji ki ware mana lare da abawa akan wannan al'amari.
Aminu, saboda Allah da ma'aikinsa, a Najeriya duk hikimar mu, duk ƙoƙarin mu, duk wani sanin mu, duk wani fahimtar mu, mun bari kuɗi ta sha gaban mu. Kuɗi shine abin da ake bauta mawa yanzu. Kaka kawo batun bautan Allah. Yanzu Aminu, tiriliyan 210 da kwamitin Ahmed Aliyu Wadadan nan ta gano, ba fa ita ce ta yi rubutun ba. Ma'aikatar NNPC ɗin ne ta fito da jadawalin wayannan kuɗaɗe da aka kashe.
Har yau duk girman Najeriya tun da ta samu 'yanci zuwa yau bata taɓa kasafin kuɗi na tiriliyan 210 ba. Ko wannan kasafi na shekara 2026 ana maganar tiriliyan 60 da wani abu ne.
Wanda kuma shine wanda ba taɓa irin sa ba.
Aka ce shi ne mafi yawa. Saboda Allah, ka duba ka ga wannan al'amari. To, kenan ya nuna cewa waɗanda ake bari su dafa kuɗin nan su kashe, su ci, su raba ma 'yan uwa da abokan arzikinsu, 'ya'yan fada ne. Ehe, tunda baka isa ka taɓa su ba, baka isa ba wallahi. Har ma ka ma san su ma ka san inda kuɗaɗen suka tafi, ka ma taɓa su wallahi baka isa ba. Bayo Ojulari tambayoyi 19 wannan kwamiti
Ta yi mishi.
Ta yi mishi. Duk amsoshin da ya bayar ba su gamsu ba.
A duk 19n gaba ɗaya.
Duk 19n ba su gamsu ba. Ba su gamsu ba. Mu kanmu da muke zama kullum tare da su ba mu gamsu ba. Ta yaya, Aminu, za ka tashi canza suna NNPC zuwa NNPCL ka ci kuɗi naira biliyan 5 kusan 6 a canza suna kawai? Akwai ayyuka da aka ce an yi, Aminu, a cikin waɗannan kuɗaɗe na shekara 2017 zuwa 2023 nan, wallahi tallahi babu sunan ayyukan, babu takamaiman inda aka yi su, amma an kashe musu kuɗi. Muna ji muna gani a wannan ƙasa. Hassan ya faɗa yanzu duk wanda zaka ga an hukunta, an sa mai taya an kashe shi, ɗan talaka ne wanda bai da gata, ya saci waya, ya saci keke napep, ko ya bugi wani, ya yi waye. Su ake hukuntawa. Dole kuma su ji haushi, 'ya'yan cikinmu ne su tashi suna kakkashe mu. Dole su ji haushi. Suna jin inda manya ke kashe kuɗaɗe makafi. Ba a bin su, ba a kama su, ba a yin sai wa'annan yaran. Da yunwa ce ke sa su ma yin wa'annan satan. Aminu, akwai dole abin dubawa. Kullum sai na faɗa a zauren nan, wallahi waɗanda suke da hannu wajen wannan manaƙisa na karya Najeriya da waɗanda suka san su kuma suke shiru, su ne matsalolinmu. Idan mun samu sunayensu, to mu sa musu igiyoyi a wuya su shiga gabanmu, mu zanga-zanga, a duka jifansu ana duka. Eh.
Shi ne mafita.
Eh, shi ne mafita. Idan muka yi ma mutum ɗaya, biyu, uku haka, suka ga ga shi mai kuɗi, ana maganan kuɗi, ƙazamin kuɗi, waye waye, ashe kuɗin ƙazamin ne. To gobe wani ba zai ba.
To amma Hassan, kana ganin wannan kwamiti da kamar da alamun kamar yadda Hajiya ta faɗa ya jajirce ya ga cewa me aka yi da wayannan kuɗaɗe kuma yaya abin nan yake, sannan wani hukunci za a yi. Kana ganin anya zai tasiri, sanin cewa Najeriya an daɗe ana kafa kwamitoci, a ƙarshe wani lokacin koda sun mai kai rahoton su ba a ƙara jin ɗurewar wannan rahoton? Kuma idan ban manta ba, ko a kwanakin baya lokacin da aka bankaɗo badakalar da ake tunanin Umar Faruk nan yayi, wanda yake kula da ɓangaren da ya shafi wato hada-hadar man fetur na ƙasa, wanda aka ma gano wasu maƙudan kuɗaɗe da dinga kashe wa 'ya'yansa a karatun 'ya'yansa a ƙasar waje. A ƙarshe dai ya ajiye aikin ne, tunda ya ajiye kuma har yanzu ba a ƙara jin maganar ba. Baka tunanin su ma irin haka kila ba maki haka maganar kila za ta zo ta shashi ta abin ta gaba ɗaya ma zo a manta da ita?
To, a manzo na faɗi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, ai yana ganin ka. Wannan ƙarshen kalman da zaka iya faɗi kenan don ka kai azzalimi ƙara wajen ubangijinsa. Amma abin da nake so ka sani, na farko dai muna wa Sanata Wadada da illahirin waɗanda suke tare da shi a wannan kwamitin godiya. Muna addu'ar Allah ya ja kwanansu, muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma addu'ar su jajirce, Allah ya ba su ikon jajircewa. Domin kila yawanci ma ba su san wane ne Wadada ba. Wadada tun yana ɗan majalisar tarayya a wani lokaci can zango na farko, ƙwararre ne akan harkan aikin nan da aka bashi. Ai ya taɓa gwada irin wannan tun lokacin duniyan tana ma jahila. To amma ko ma menene abin da zai baka mamaki, Allah ya ji kan Nuhu Aliyu, former DIG, ya kalla ya haka ya ce, "Ga barayi wanda na daɗe wasu ma hukuncin kisa ma a hannunsu, dan ni DIG CID ne." Yanzu in ka cika magana wani yau ba za ka kwana a gidanka ba, saboda ya fi ka gata. Ɓarawon zaune ne ya fi ka gata.
Ya cinye kuɗin ma'aikatar lafiya, wanda mata da 'ya'yanmu za su je haihuwa cikin sauƙi, sai ka biya kamar ranka ya fita kafin matanka ta haihu ko a yi mata CS. Idan kana maganan 'ya'ya ba su da lafiya, idan ka je sai ka biya, kai hankalinka ya tashi. Wani ɗan ƙato da gora na nan zaune, shine mai cin kuɗin na a farkon shekara zuwa ƙarshen shekara a budget. In an sa biliyan 15, sai a kawo mashi shauran a naira ko dala biliyan 10, sai a yi harka da biliyan 4. To Malam Aminu, wannan babu wani abin mamaki a ciki, baya kuma tsoratar da ni. Domin duk mutum kala biyu da na uku, idan ka ce za ka yi shugabanci kana yi adalci ta irin ka ba kowa haƙƙinsa ya je ya yi, to abin da zai faru kenan. Shi yasa aka ɗebe tsakanin shekara 2017 zuwa 23 wannan tiriliyan 210. Idan kana son ka yi maganar tiriliyan 210, kafin zuwa gwamnatin Buhari, kuɗin da aka kashe daga 1960 zuwa 2015, billahi lazi ba a kashe naira tiriliyan 210 ba a gwamnatance wanda aka gaya mana. Wannan kenan. Na biyu, a wannan gwamnatin da ake ciki ake hanya tilo guda ɗaya ta tiriliyan 16. Abin da nake so na gaya maka shine, kafin zuwa Buhari wani abu ya bayyana na cewar mutane sai da ya zo sai yara da yawa a ƙasar nan suka gane iyayensu barayi ne, aka dinga danna musu EFCC. To amma abin da nake so ka sani shine, ya aka ƙare? Masu kula da hukumomin shari'a na ƙasar nan, ɗaya daga cikinsu yanzu yana nan, kai kaga abin da yake faruwa. Ba na son faɗi suna, amma kai ka sani, kowa ya sani a nan wurin. Shi al'amari shi kamar da na ce maka, Allah baya bacci. Tun da kalmar da na fara da ita ta Larabci ce cikin hadisi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Can da da yake tunani baya ganin sa, to ai ya san yanzu Allah na ganin shi a tun lokacin da yake wancan harkar. Ba abin da yafi hadari irin amanan al'umma. Zan iya maka laifi ni da kai, in nemi gafaran Allah ko gafaranka don na san kai na yi wa laifi. Amma akwai laifin da in na ma na Ubangiji ne, ba naka ba ne. Can in karata da Ubangiji na. Amma ran da aka ce a laifin da za ka yi na al'umma ne, sai ma ka nemi gafaransu, wasu ko sun yafe ma, wasu ba za su yafe ma. To ya kamata mutane su san nauyin wannan harkar. Ba nan gizo take saƙa ba. Ana gaya maka ka canza sunan kamfani daga suna Mai Wada zuwa Wadada, wai a naira biliyan 5, miliyan dubu biyar Kusan biliyan 6.
Biliyan kusan shida.
A wannan ƙasa irin ta Najeriya, inda ake hannu baka hannu ƙwarya, inda mutane suka koma kamar shekara ɗaya biyu da suka wuce sai sun haka ramin tururuwa. Kai ka san tururuwa ko baka santa ba? Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai an haka ramin tururuwa ake samun hatsin da aka dinga ci shekara 2024. A jihar Yobe na san ƙaramar hukumar da aka yi wannan, ba kuma jihar Yobe ne kaɗai ba. A jihar da na fito na ga mutane na sayan tsintan tafasa ana ci. Ni Hassan Sardauna na sai buhun shinkafa 105,000. Yanzu ni a matsayina na kai ina da ƙarfin da zan iya sayan buhun shinkafa 105,000. To amma bari in gaya ma wani abu. Kunnen jaki ba su ƙara ba kura tsoro, domin ta gane duk ba kashi ba ne nama, ai ba kitse ba kashi ba ne nama ne. Ya kamata 'yan Najeriya su gane haka. Wa'annan mutanen da suke mana barazana ba dare ba rana, idan shari'a ba za ta yi aiki a kansu ba, ka fahimci wannan maganan, akan ajiye shari'a sai abin da ya kamata. Wanda kuma wannan shine muke tsoro. Amma abin da nake so ka sani shine akwai ran da ya za ta je ɗakin ƙanwarta, wannan ranan shine ba masu.
To Allah sa su gyara ɗin kama kai ga wannan lokaci. To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batutan da suka rage mana. Wato musamman ma inda za mu shiga jihar Gombe kan yanayin yadda aka samu wato ɓacewar yara har 48 a wannan lokaci. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba Ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To da bari mu duba batun wannan batan yara, kamar yadda na ga gwamnan jihar Gombe, wato Inuwa Yahaya, ya koka a kai. Yake nuna cewa yara kusan 48 ne, wato ƙididdiga da rahoto nuna cewa sun ɓace a jihar Gombe, wanda kuma suna kyauta zaton cewa da yaran nan an sace su daga wannan jihar an tafi da su wasu sassa na ƙasar nan, wanda ta wani ɓangare za mu iya cewa wannan ba wai sabon abu ba ne, musamman arewacin Najeriya. An saba ganin irin wannan ƙorafe-ƙorafe, irin abubuwa sun yawan faruwa kan sace-sacen yaran nan. Wasu ma dai a je a tsinco su a wasu jihohi na kudancin Najeriya kamar irin su Anambra da dai sauransu. Kaga an canza musu addini, wasu ma da yawa sun zo sun ba san ma daga inda suka fito ba. Ko da an mai da su dan iyayen nasu ma ba lallai ba ne sai da iyayen. Kuma wani abin takaici, kamar yadda shi gwamnan ya faɗa, ya ce yaran ƙanana ne 'yan shekara 2 zuwa shekara 5. Shin me za ka ce a game da wannan abin takaici da kuma wulaƙanci?
Malam Aminu, jikina kullum mutuwa yake idan na ga irin waton yanayi da yaran nan suke shiga. ‘Ya'ya ne an iyayensu sun haife su na gaban iyayensu. Wani azzalimi ya zo ya ɗauki ‘ya'yan nan ya je ya sai da su naira 200, 200,000 da 100,000 zuwa 400,000. Ɗan adam, ɗan mutum, walau a je a yanka a ci, walau duk abin da za a masa a masa. Wannan satan yara ba wai Gombe ba ne, ana yi Bauchi, an kama Adamawa, an kama a Taraba, musamman jihar Kano, Kaduna.
Kaduna.
Kullum yaranmu ɓata suke yi. Za mu ji da waɗannan da suke ɗebe yara a makaranta ne, ko za mu ji wanda suke ɗebe yara a cikin anguwanni a gaban iyayensu? A jihar Gombe nan a 2019 ko kuma 2021 aka kama wata mata mai suna Hauwa, ta ɗauki 'ya'ya yara guda 18, ta ɗauke su a shekarar 2019 ta kai su Anambra ta sai da su. Duka yaran nan daga 200 zuwa 400 ne, ya danganci shekaran yaro. Aka je aka sai da yaran nan. Matan aka kama ta lokacin tsohon commissioner of police Basi Abang. Aka zo aka yi bincike, aka tafi, matan nan tana ta gudu, tana ta gudu, aka gane yara. Aka ɗauko yaran nan aka dawo da su jihar Gombe. A cikin yara 18 ɗin nan, yara shida ne iyayensu suka zo aka musu gwaji na DNA da jini, aka gane waɗannan su ne ma'aifansu, aka rarraba su. Amma abin tashin hankali, abin alhini, a cikin jihar Gombe aka saci yaran nan, yara 11. Malam Aminu, haka aka ɗebi yaran nan aka mai da su jihar Anambra, aka kai wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Anambra. Idan iyayensu ko sun ji cewa an mai da yara, sai iyayensu tashi sai su tafi jihar Anambra, sai su je suka ce ɗanka ne, a gwada a DNA ya dawo. Yanzu maganar da muke, ba mu san halin da yaran nan suke ciki ba, yara 11 'yan jihar Gombe. Wannan ina ma magana as far back as 2019. Yanzu bai wuce sati ba, gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya fito ya ce 'ya'yan Gombe mutum 48 aka sace, ba a san ina suke ba. So waɗannan abubuwan abin tashin hankali ne. Walau yaran sun mana yawa, walau sakacinmu ya yi yawa, walau hukumominmu, shugabanninmu ba su abin da ya kamata su yi na ba da tsaro da kiwon da suka rantse suka yi alkawari cewa za su yi. Abin da gwamnan ne yake magana cewa ko da lokacin da yake magana bai wuce kwana ɗaya ba da aka saci yaro, aka hukuma suka yi ƙoƙari suka karɓo shi. Yanzu yaro ba akuya ba, ba saniya ba, ba kaza ba, yaro 48 an sace an tafi da shi, ba wanda ya san ina yake. Waɗannan kaɗan ne daga cikin fa irin yanayi da ake satan yaran nan. Wannan wanda ya bayyana ne. Wasu kuma kullum sai ka ji gidajen rediyon mu yaro ya ɓata, social media, wato kafafen abin nan sadarwa na zamani, za ka ga cewa yaro ya ɓata, ana cikiya, wasu ba hamman ya ɓata suke. Saboda haka Muna roƙon Allah, muna roƙon hukumomin mu su dake su tsaya su samar da tsaro, domin idan tsaro ya inganta, waɗannan yara ba a dinga sace su ba. Iyaye ma su mai da hankali akan ɗan da ka haifa, yana da haƙƙi a kanka, haƙƙi ka lura da karatunsa, ka lura da rayuwarsa da sauransu. Da zai ka ɗebi yaro haka kawai ka bar shi akan titi yana tafiya. Layukan mu ne, in ka je sai ka ga layi guda ɗaya, ka ga yaro kaman guda 10, 15. Babu wani ma za ka ga rarrafe yake, sai wani baƙo mai shigewa ya ɗauka ya ce ina ne gidan su wannan, a jefa a ja ƙofa, sannan uwar ta zo ta ɗauka. Wasu ba su, in sun je gidan baki ba su neman 'ya'yansu sai lokacin da aka tashi a bikin, sai su daina ina wane.
To amma Hajja, amma Madina, kina ganin me yasa ita wannan ɓace-ɓacen yaran da ƙorafe-ƙorafen kusan arewa ne aka sani, can kudanci shin sun fi arewaci kulawa da 'ya'yansu ne, ko dai su ba su da yawan yaran ne kamar arewa, shi yasa hakan take faruwa?
Sun raina mu ne. Wallahi raina mu suka yi, kuma dai ba su da yawan 'ya'yan kamar yadda muke da su. Tunda mu tun farko an ce Manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu idan muka yi 'ya'ya da yawa. Sai ka ga mace ɗaya ta haifi 14.
Wato wannan hadisin yake aiki kenan arewa.
Eh, ta haifi 14. Wata ma akwai wadda ta haifi 20, muna Kaduna tare. Mace ɗaya. Ana ta haihuwan, ana ta haihuwan, ana ta haihuwan saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da mu a ranar gobe kiyama, amma kuma sai mu haihu su sai mu sake su a titi. Ba mu da yadda za mu ciyar da su don ba mu da ƙarfin. Sai dai mu zuba al'umman Annabi su taimaka mana su ciyar mana da su, su ba suna da nasu. To waɗannan 'yan kudu sun raina mu, suke zuwa har garin da aka haife ni na tashi, Kaduna, a ɗebe 'ya'ya. Aminu, a tafi da su a canza sunansu, a aske musu kai. In kina Fatima a mai da ke Ngozi. Ba wanda ya isa ya ce komai. Manyanmu na kallo, ba wanda zai magana. Bayanin da Hassan ya yi yanzu, daga shekara 2019 'ya'ya 11 nan da suka tafi da har yau ba a gansu ba. Gwamna yanzu ya fito ya magana 48, in an haɗa nawa kenan? 59.
Banda wanda ba su faɗa ba.
Wa'annan 'ya'yan inda an dawo da su an haɗa su, sun isa gari guda. Aminu. Sun isa abin da za a ce eh, abin alfahari ne, to babu. Mun lalata abin, mun lalata komai. Ya kamata mu dubi kanmu. Shin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi kenan, mu haifa mu zubar, shine alfaharin da zai da mu? Ko kuma a'a, mu kula da 'ya'yan nan, mu bi da su hanyoyin tarbiyya mai kyau da na addini, su ji tsoron Allah, su tashi su zama ƙila waɗanda za su sauya ma mutane tunani akan wannan shiya ta arewa. Abin da ya kamata mu yi kullum, sai na ƙalubalanci shugabanninmu da yanzu suke noƙewa, ba sa yadda su fito su yi magana kan mu kama su da laifi. To su ne yanzu nake ƙalubalanta a kullum. Wannan laifi a kanku yake. Kuma ku za ku amsa wa Allah ranar gobe kiyama. Duk da ba 'ya'yanku ba ne, ku ne shugabanni a wannan shiya, ku ya kamata ku duba, ku ga menene matsala, ku kawo mana mafita.
To amma Hassan, kana ganin cewa wannan al'amari da yake faruwa, an daɗe ana ba da shawarwari da kuma kiraye-kiraye akan hanyoyin da ya kamata a bi domin aka an daƙile abin, amma kuma har yanzu abin ya gagara. Saboda kana ganin akwai wata hanya da ta rage wadda za a iya bi domin a ga cewa an taka abin birki kuwa?
To ai idan kai man magana ni ne zan kawo maslahan ta hanyar da za a bi, to ai ka hana yawuna fita da yawa. Domin ya kamata in gwangwaje kalmomi na kafin a zo wannan magana. Dalili kuwa shine a nan garin, a nan ƙasan, a jihar Kano aka faɗi yawan yaran da aka kama, wadda wani a wancan lokacin ya ce iyayen yake so ma da a hukunta. Ba kuma iyayen nan ba wai sun saki yaran nan sakaka ba ne. Ai ba zo kan wanda sakakan ba ne, wannan ma sallama aka yi, ina gaji, mamanki na nan, ya ce eh, ki je ki min magana da mamanki, bari riƙe maki yana. Kafin ta fito, to ba ta da wayo. A ke zo in aike ki kawo yarinyar nan, bari in je. A an same yaro a ƙofar gida. Irin duk wayannan abubuwan an yi su. To amma ya ilahi alamin, sai ka ce wayannan mutanen a hukunta su. Ta wani hanya za a hukunta su? Dan kai an haife ka a GRA? Ko dan an haife ka a gidan da take da gata? Gatan da Allah ya maka, ba Allah ne ya baka dama kai wannan ka samu wannan gatar ba? To amma sai maganar Madina Dauda take faɗin cewar ai Mutane na tunkarar da wani hadisi da yake cewa ku haihu ku hayayyafa domin gobe kiyama manzo ya alfahari da ku. Bai alfahari da dan wiwi, bai alfahari da barawo, bai alfahari da dan daba, bai alfahari da dan ta'adda da makamantan irin waɗannan abubuwan. Yanzu wani bidiyo da yake yawo kwanan nan, ban san ko kun gani ba, yara ne ba su fi shekara 10 ba suna shan shalusho su biyu. Na je wani ƙauye a jihata, na je wani abu a wannan ƙauyen, sai na ji ana faɗa a cikin gida tsakanin matan gidan da ita da mijin. Matan uwar gidan, 'ya'yanta su ne 'ya'yan mowa, 'ya'yansa an tura su makaranta. Wai wani makaranta ka ɗauka aka tura su? An tura su birni, suna can suna bara. In an za a zo sallah sai su iya inda suke wanki da ɗan abin nan, su zo su ci tuwo da shauransu. Sai su irin su ɗan ɗauko zani ne da waye, to gashi ku kai ma iyayenku. Ita ana kawo ma uwar gidan, ita ba abin nan, an hana yara nan sun zauna, 'ya'yanta su suke zuwa makaranta a gida, ya kamata su je birni. Wai ka je ta da aka yi wa wannan gatan, ita 'ya'yan uwar gidan ake ma wannan. To a wannan irin tunane-tunanen da muke da shi, sai mun dage. Sai kalma ta ƙarshe wadda zan yi amfani da ita, wadda ta ce an rena mu. Kuma wallahi ya kamata duk mai mana sata, idan ya yi mana sata aka zo, bai kamata ya koma da rai ba. An bari sorry in amfani da wannan kalmar, domin gwamnati ta daina yin shari'a, kuma daga zarar an sauka cikin To dokan ta yaushe za ta yi?
A dai bari doka ta
Kana wannan maganan, Aminu, abinda muke magana shine an rena mu. Ka isa ka je ka yi sata ɗa ko ya a Enugu ne ko a Anambra?
To Allah ya
Tun daga can wani yaro ya je, budurwa tana son shi, aka dawo a gidan sarauta aka kama yaron.
To Allah ya sauka. To masu kallon mu, saboda hali irin na lokaci, ina ganin anan ne zamu dasa aya a cikin shirin na Wutar Daji na wannan lokaci. A madadin shi Hassan Sardauna wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo. Nan kusa da ni sai Dahiru Hassan Kera. Ni Amin Dahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV. Wata shara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka ne nake cewa mu jima da yawa.